Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi a ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku. Kuma a cikin wannan shiri muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, muna ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum Muzammil.
Sai kuma Barista Umar Usman Dan Baito, lauyan nan mai zaman kansa. Barista, muna ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge, matashin nan mai bibiyar al'amuran ƙasa. Comrade, muna ma barka zuwa cikin wannan shiri.
Salamu alaikum masu sauraro, barkanmu da rana. To barkanmu da dare kai nake son cewa na
To babu laifi. Mai saurare, saboda yanayin lokaci kuma bakin namu da yawa ga batutuwan namu da yawa. Bari mu fara da Barista Umar Usman Dan Baito, inda za mu fara da batun wato wata zanga-zanga da aka yi a jihar Plateau, kuma gidan talabijin na TVC ya kawo rahoton wannan zanga-zanga. Shi kuma gidan talabijin na wato Arise TV ya ɗauki batun ya tattauna, ya wayar da kan al'ummar Najeriya kan me ake nufi da wannan batu. Muka ga dacewar mu kalli abin ta fuskar doka da kuma wa za mu ankarar a ga menene abin yi. Akwai wani tsari mai suna LGBT wanda wata ƙungiya mai suna AUACP, wato African, Caribbean and Pacific Countries, suka haɗu suka yi wata yarjejeniya kan wasu tsare-tsare da za a shigo da shi wajen tallafawa a fannin ilimi da wasu abubuwa. To waccan zanga-zanga da aka yi, sun ce akwai abin da aka kudundunu a cikin wannan yarjejeniya da ƙungiyar tarayyar Turai da kuma ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya, da ake ƙoƙarin kai wannan batun majalisun dokoki na batun nan da aka yi ta yi a baya na batun auren jinsi da wasu abubuwa. Barista Umar Usman Ɗanbaito, kusan mutane ba su ankara da wannan batu ba sai da aka yi wancan zanga-zanga a jihar Plateau, har gidan talabijin na TVC ya rawaito, gidan talabijin na Arise kuma ya ɗauki abin ya fashin baki, aka fara hange. Yanzu haka ana zaton za a kai shi majalisa domin a yi doka a fara batun auren jinsi a Najeriya. Tunda abin ya shafi doka, barista, za mu so mu ji me ya hangenka kan wannan abu.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wato da farko ka fuskanta a Najeriya, a doka da muke da ita a Najeriya, ka san a lokacin a Barack Obama, a wannan lokacin Amerika ta ɗauko tallan wannan harkar sai an yi auratayyar jinsi a ƙasashe na duniya gaba ɗaya.
Jinsi ɗaya.
Eh, a ce namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, a lokacin Barack Obama. A lokacin a 2013 da aka kawo wa Najeriya tallan, gwamnatin Jonathan ta dage kai da fata ba za a yi ba. Har ma aka yi doka da ake kiranta da suna Same-Sex Marriage Prohibition Act 2023, doka da take haramta auren jinsi ɗaya. Da yawa masu kula da al'amura suna ganin cewa wannan ƙoƙarin da Jonathan ya yi, ya ƙi yadda a yi wannan dokar, shi isa Amerika ta yi dukkan abu mai yiwuwa sai Jonathan ya faɗi zaɓe a Najeriya. Ka fuskanta ko? To yanzu kuma kwatsam ana zaune sai Arise TV, ka gane ko, ta yi wani rahoto da ike nuna cewa akwai ƙungiyar tarayyar ƙasashen Turai, ka gane ko, da aka fi sani da European Union, ka gane, tana ƙoƙarin za a shiga yarjejeniya da wasu African, Caribbean and Pacific Countries Group, gamayyar ƙasashen Afirka da Caribbean da kuma Pacific, ka gane ko, wanda yarjejeniyar da za a shiga akwai kura da aka yi lulluɓo wacce take haɗe da waɗannan ma'amaloli na auren jinsiya, wanda ake son Najeriya ta sa hannu a cikin wannan abun, wanda kuma daga nan za a fara yaɗa waɗannan abubuwan a makarantu da makamancin haka. To wannan shi ya janyo zanga-zanga a jihar Filato. Kaga dai majoratin jihar Filato ba ma musulmi ba ne, suka yi Allah wadai da Allah wadai da wannan ƙoƙari. To kuma wannan abin da ban kaɗan da ita gidan jaridar Arise TV ta yi, ka gane ko, shi ya sa gidan ita federal government kuma take ƙoƙarin ta ce ita ba ruwanta, ba ta da ruwa da tsaki da wannan abun, kuma ba da yadda ba, wanda mu koma me ake ciki, in dai wannan abin bai samu wucewa ba, to ba abin da za mu yi sai dai mu gode wa Allah. To kuma ba a nan gizon take saƙa ba.
San a musulmi da kake gani, akwai abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana cewa ka ce kul inna salati ko wa mahayaya wa mama, kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Da rayuwata da sacrifice da nake na yanka da mutuwata da sallata da komai da nake yi na ina yin sa ne dan Allah. Rayuwata gaba ɗaya abin da Allah ike so, haka rayuwar musulmi ya kamata ya kasance. To ka san Haji Muzammil, tun da Turawa suka shigo Najeriya, da mu nan arewacin Najeriya kaf shari'a Allah ce take aiki. Suka dinga bin kwakwafi kwakwafi ta hanyar mutanenmu, aka dinga rusa shari'a Allah nan, sai i zamanto yanzu abu ɗaya tak aka ban mana na shari'a Allah da yake aiki, shine abin da isa fi Islamic personal law, shine abin da ya shafi aure, rabon gado, saki, kyauta, waƙafi da makamancin haka. To yanzu mu babban masifar da take tunkaro mu musamman a jihar Kano, shi kansa ma'amalar aure a ce wai doka za a yi ba irin inda Allah ya saukar ba. Ka fuskanta ko? To wanda suke cewa za su yi wata doka da za ta yi governing ɗin marital relationship, ka fuskanta, harkar zamantakewar aure, yadda za ka yi aure, yadda za ka yi saki, yadda za ka zauna da matarka, yadda za ka ci da iyalanka, ai ba ma buƙatar wata majalisa ta zo ta yi mana doka. Duk dokar da kake tunani ta a harkar aure, ai Allah a hakamul hakimin, idan ka kalli suratul Baqara, Allah ya tsaya yayi bayani cikakke akan aure. Idan ka kalli suratul Nisa'i, Allah ya tsaya yayi bayani cikakke akan aure. Sannan idan ka kalli suratul Dalaki, akan harkar saki Allah yi. To saboda haka duk wani wanda ike tunani da cewa wai za a zo a yi wata doka a Kano wacce wai wannan dokar da za a yi ita za ta dinga daidaita mu'amala yadda za a kasance tsakanin auratayya mata da miji, ba ka cire tunanin komai, ba komai ba ne. Wannan irin kwangila ce da karnukan Turawa da karnukan Yahudawa suke ɗaukowa domin su lalata mu'amalar da take tsakani. Saboda haka 'yan majalisarmu, ka fuskanta, wala a ce malamai su naɗo wannan abun, wala a ce wani mutum ya ɗauko kamfen ɗin wannan, ba komai ba ne sai ƙoƙarin a lalata zamantakewa, a lalata yadda rayuwar al'umma take, kamar inda aka lalata komai na shari'ar musulunci, kamar inda aka lalata komai. Saboda haka da 'yan majalisa da malamai a hirɗin a kiyayi taɓa wannan. Allah ce mana i kul a antum a alamu amillah, ku ne kuka fi sani ko Allah ne ya fi sani? Saboda haka ni a fahimta ta, duk wanda yake magana wai cewa za a zo a yi passing ɗin wani legislation akan doka wai akan ita za ta tafi da yadda rayuwar auren mu take, to wallahi ba komai ba ne sai kwangilar bani Yahudu.
To Allah ya sauke. Honorable, ban sani ba ko za ka dan ce wani abu ga Kwamar Bello Basi Fage.
Tayoyi barista ya riga ya gama komi, saboda haka kuma kaga a gurguje babu lokaci. Waɗannan dai abubuwa da zaka duba, daman shi kullun maki baya bacci. Saboda haka in ya bullo ta nan, gobe ya ga bai nasara ba, jibi ta wannan ɓangare zai bullo. Saboda haka su misali Yahuda da Nasara sun ta karkare, ka gane, sai sun ga bayan misali abin da ya rage mana, abin da ake cewa tunda su ba su ɗauki aure a bakin komi ba. Kuma ka san duk al'umma, na faɗa maka, in dai kana so ka samu abin da ake cewa ta balance, ta daidaitu, to duk abin da zaka samu jinsi da shi, to sai ka yi shi ta mu'amala, ko ba gane ba, ta aure. To shi kuma wannan suke so su rusa. Saboda haka in ka duba abin da ya fi damun America, fitinar da ta dame su yanzu for years ko kuma decades ma, shine 'ya'yan da ake samu, ko ba gane ba, ba ta hanyar aure ba. Saboda haka ita ta fitina America. Saboda haka ita wannan fitina ita suke so su yaɗa a dukkan duniya, musamman ƙasashe masu tasowa, wanda kusan abin da ya rage mana kenan. In ka duba yanzu an hararo mu da maganar tsaro, an hararo mu da ƙwaya, an hararo mu da zinace-zinace, an hararo mu da abin da ake cewa caca. Saboda haka yanzu na faɗa maka wannan abubuwa na sex same marriage, na gay rights, na lesbian rights, na yanzu suka haɗu su kuma da gays ɗin da lesbians ɗin, suka zo suka wata group LGBT da sauransu, wanda they are very very influential, suna da ƙarfi sosai a America. Saboda haka duk waɗannan abubuwan suke so wannan alfasha a watsa ta duniya. Saboda haka wannan ya kamata ita gwamnati kullum abubuwa suka zo ta buɗe idanta, sannan malamai su buɗe idansu, sannan masu kaiwa da komowa a cikin al'umma su ma su buɗe idansu, wanda za ba a gwamnati shawara irin waɗannan abubuwa.
Comrade,
Musamman wai a ce wai sai yarinya ta kai shekara 18 za a yi mata aure. Wata a ina Allah ya ce haka? Saboda haka duk wata doka da za ta ce wai sai yarinya ta kai 18, ka fuskanta ko, ai ta nan wata kafin ta je 18 ɗin take lalacewa.
To Allah ya kyauta. Kuma a gurguje kan wannan batu.
Wato batun yanzu aka daɗe ana kawo irin waɗannan hare-haren ba, har waɗansu manyan mutane a wannan jiha sun yi yunƙurin kawo abubuwa irin waɗannan akan matsalar auren wuri, kan abubuwa da suka shafi mace da namiji. Ni a iya fahimta ta, kan ka samu mutumin da yake ƙoƙarin bawa iyalinsa kariya ta fuskar kare musu waɗansu abubuwa na rayuwarsu kamar bahaushen mutum a Afirka aiki ne. To ina ganin wannan ɗabi'a irin namu, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kalli wane matsaltsalu ne suka janyo halin da muke ciki yanzu, ba wai mu yi ƙoƙarin ƙara kunna wutar ba. Ita kuma matsala ta auren jinsi abu ne shi ma wanda an daɗe ana yunƙurin kawo shi, wanda ɗabi'a ce ta dabbobi kai tsaye in ka tsaya ka kalle ta, hankali na ɗan adam kyakkyawa ba dalilin da zai sa ka yi sha'awar jinsinka. To wannan yana da alaƙa da su wane ne 'yan majalisunmu. In sun tsaya sun yi aikinsu, wannan abin ba zai tabbata ba. In kuma suka yi sakaci zai tabbata. Ni kuma ina kiran al'umma su tsaya su buɗe idonsu, da Kirista da Musulmi da ma wanda bai da addini. Ba na jin cewa akwai mai goyon bayan wannan abun. Idan wakilanmu suka gaza tsayawa su yi abin da ya kamata, to mu gane wane ne yake goyon bayan wannan sabgar, waye ya goyi bayan shi a majalisa, mai bi ko yana yi tun da yana yi, al'umma sai su gane cewa ya kamata su ƙara ko zaɓar shi ya ƙara koma ko kuma su ɗauki mataki a kansa.
To Allah ya kyauta. To Allah ya kyauta, kuma Allah ya sa waɗanda aka yi domin su sun ji wannan batu kuma za su wato ɗau mataki domin kaucewa saɓawa mahalicci Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan mu shiga abubuwan da suka shafi ƙasa da suka shafi mulki misali. Dangane da halin da ake ciki a yanzu haka na yanayi mara daɗi, faɗuwar tattalin arziki, har ta kai ga wato litan mai ta shiga mawuyacin hali, wannan ya shafi rayuwar al'umma, an shiga mummunan yanayi. To kuma kwatsam sai muka ji rahoto yana fita cewa wato shi ɗanyen mai da ake fita da shi a siyar a kasuwar duniya, farashinsa yana ci gaba da faɗuwa wanwar. Idan farashin ɗanyen mai ya faɗi wanwar a kasuwar duniya, aka alakanta shi da yadda ake sai da mai a Najeriya, me za a iya gaya al'ummar da suke sauraron mu a yanzu, Honorable?
In general terms zai shafi tattalin arzikinmu. Misali kuɗin da za mu samu, kuɗin shiganmu, ba za mu samu waɗannan kuɗaɗe da muke zaton za mu samu ba. Na farko kenan. Na biyunsu kuma tattalin arzikin namu is not so advanced. Su yanzu ƙasashe abin da muke cewa kamar consumer nations, ko ba gane ba, masu sayan man, su kuma abin da bature yake cewa they are smiling to the bank, daɗi suke ji, because su a can masu shan fetur ɗin a cikin tankunan su, su kuma farashin sauka yake, saboda kullun hawa ne da sauka su. The moment aka samu sauƙi a kasuwar duniya, washe gari ma za ka gani in ka je sayan litar za ta sauka, misali nake faɗa maka. Amma mu yanzu misali da abubuwa suka yi mana yawa, ba su suka sun mana yawa, kuma abin da ma misali ita Najeriya aka ce ta haƙo ta fita da shi, abin da ake cewa quota na OPEC wanda aka ba mu ganga 1,100,800, kana gani ba ma iya haƙo irin wannan, ko kuma in muka haƙo, ko ba gane ba, raba daidai da muke da 'yan ta'addan gurɓataccen man nan. Ya kamata ƙasashe masu tasowa, tunda duk waɗancan sun fara baza ko masu, amma mu yanzu in ka duba kusan sama da shekara 60 da Allah ya azurta mu da gurɓataccen man nan, abin da muke cewa in commercial quantities, amma in ka duba at the last 2 decades, wato kamar shekara 20 zuwa yau, mun kasa abin da muke cewa diversification, karkatar da tattalin arzikinmu, mu haƙura da maganar gurɓataccen mai, ka gane, ya zama kamar wani abu ne ba ma yi da wani significant importance yauwa a cikin misali tattalin arzikinmu.
Muhimmanci, eh.
In ka ɗauki ƙasashe biyu masu tasowa irin ƙasashenmu, Bangladesh abin da take fitarwa na masaka da garments, harkar masaka da kuma kaya da take ɗinka ta kai ƙasashen waje ta samu kuɗin shiga, tana fitar da kaya na sama da dala a shekara sama da dala biliyan 50.
Dala biliyan 50.
Yes, Bangladesh.
Triliyoyin nairori fa kenan.
Triliyon na nairori kenan. Kuma kawai one industry, garment and textile industry, eh, ka duba budget ɗinta.
Masana'anta ɗaya.
Za ka ga budget ɗinta a shekara yanzu ya kai dala biliyan 71. Ba abin da ya haɗa ta da mai, bai shamu bai da komi ba. Amma mu baki ɗaya Najeriya, in ka duba kasafin kuɗin mu, mu kuma abin da muke iya fitarwa da kuma kasafin kuɗin namu baki ɗaya, abin nan dala biliyan 40 ne budget ɗinmu. Kuma in ka duba su can budget ɗin baki ɗaya babu bashi. Mu kuma in ka duba kashi 100% in ba a wasa ba bashi za a je a ciwo a yi shi. Saboda haka duk watan yan ribar da muka samu, gains misali, yanzu an rusa wannan a shekara kusan 23 da aka dawo wannan civilian rule din. Saboda haka muna ba shugaban kasa shawara, ka gane, a dawo back to drawing board. Ka gane, abin da ake conceiving tun 1970s shine National Development Plans ɗin nan, watan na shekara biyar biyar. Dan ci gaban da Najeriya muka samu na yin matatun man nan Na petrochemical plants, na yin taki, duk da su aka ɗora, na gidan ƙarfe wanda har yau ya zama abin da ake cewa mafarki, ya zama mirage, shine Ajaokuta Steel ɗinmu. Har yanzu irin waɗannan abubuwa da shi ne. Amma yanzu in ka duba daga 1999 zuwa misali yanzu shekarar da muke ciki, babu wani tsarin tattalin arziki guda ɗaya tilo wanda kowace gwamnati in ta zo a kan shi za ta rayu, a kan shi za ta ɗora. Kowa ya zo, ka gani, ya abin da zai yi. Sa ka ga baki ɗaya mun koma ba back to square one ba, mun koma back to square zero to minus. Kuma shi yasa za ka ga kamar su a Saudi Arabia, kamar su Kuwait, duk waɗannan ƙasashe masu arzikin gurɓataccen mai, za ga abin da suke cewa suna abin da ake ce economic diversification. Wani zai koma misali, bari in koma blue economy.
Me blue economy?
Kamar yanzu bari ni kawai in koma misali in haɓaka tattalin arziki na ports ina. Misali wani zai ce bari in koma ICT.
Harkar kwamfuta.
Abin nan. To kowa da wani gaba, wani kuma zai ce bari ma dan ɗauke su in koma tsarin kaza, in ɗauki tsarin kaza, in ɗauki tsarin kaza.
Bayanai ta abin nan. To ita Najeriya duk ba ta haɗa wannan ma.
To amma ai ba abin da ai ba Allah ya mana gyaɗar dogo, muna da two resources. Allah ya ba mu watan yawa na ɗan adam. Ka gane, mu ne muke the largest population a Africa. Ka gane, sannan a yanzu duk duniya ba wanda ya kai mu yawan haihuwa yanzu. Sannan two, in ka duba ni'imar da Allah ya mana shine ta natural resources. Amma kowanne ba wanda ake fitar da shi, ka gane, don amfana al'ummar ƙasar. To kaga yanzu misali ita wannan gwamnati abin da ya kamata yi wannan diversification, sai ta ƙarfafa ɓangaren abin da ake cewa solid minerals, arzikinmu na ƙarƙashin ƙasa. Kamar yanzu yadda aka ƙarfafi NNPC ta zame mana a ƙarfan ƙafa, ka gane, to ya kamata yanzu a gina Nigerian Mining Corporation. Duk waɗannan abubuwa wanda suke legal mining da illegal miners da kowane ne yanzu a tsaye da shi a ƙasar nan, a kawo su rumfa ɗaya. Saboda in ka duba kusan duk duniya yanzu sun cinye arzikinsu, sai ƙasashen Afirka da irin yanzu in ka duba arziki na abin da muke cewa iron ore, ƙarfe, wanda kaka duk duniya neman sa ake, mu ne na huɗu a arzikinsa. In ka ɗauko natural gas, mu ne na shida. In ka ɗauko ɗansu abubuwa yanzu ma wanda mu fara tonowa ba, irin su lithium ɗin nan, ka gane, irin su nickel, irin su simintin nan gashi nan. Saboda haka abubuwa ne gwamnati, ko ba gane ba, ya kamata ta dawo cikin hayyacinta, ta samu ƙwararan mashawarta wanda ake cewa za su yi taking the bull by the horn, su zauna da shugaban ƙasa su ba shi shawara. To ya kamata mu haƙura da maganan man nan. To kana gani fa, in ka ɗauki gurɓataccen mai, kullum ina faɗa maka nage daɗi 100 ne, ba nage daɗi 10 ba. Amma yanzu kana gani duk abin da muke yi tataccen man shigo da shi muke, da nau'e-nau'ensa da dange-dangensa duk shigo da shi muke. Saboda haka mai ƙoƙari tun yanzu mai diversifying ɗin economy ɗin namu.
To a bari sa Umar Usman Ɗanbaito, kaji Comrade, ko kuma bara waiwayi Comrade Bello Basi, kaji abin da Honorable ya faɗa dangane da faɗuwar ɗanyen mai, ban san kai me ka hanga ma.
Sanin kowa ne duk ƙasar da ta san ciwon kanta kuma take gudun ta faɗa cikin irin wannan yanayi, za ka ga cewa ba ta yadda kusan economy ɗinta ya kasance abu ɗaya ne wanda aka fi sani da mono economy. Cewa wannan man fetur ɗin wani abu ne na takaitaccen lokaci wanda kusan za a kai yanayin da duniya ma za ta daina amfani da shi, kuma kasuwarsa ba tsayayya ba ce. An kai lokacin da ana sai da ganga ɗaya wajen naira 150 ko ma fiye da haka a baya.
Ba naira ba, dala dai.
Dala, sorry, sorry da Allah, wajen dala 150. Ka gane ku, abubuwa suka rinka dawowa, suka rinka dawowa. A baya ma man fetur ɗin nan ya kai wajen dala 40. To yanzu gashi nan ana magana cewa ya sauko, duk da kasancewa saukowa bata kai ta kawo ba, bata kai a jijiki ba. Ya sauko ne da kusan kaso 4%. Amma dai ko kaka kuma na tabbata abin da aka sa a cikin benchmark na kasafin kuɗi bai kai abin da ya kai yanzu ba. Tun da dama a cikin kasafin kuɗi ina tunanin bai wuce naira 60 ba. Kuma a yanzu ma bai wuce dala 60 ba, sorry, mantawa nake.
Ba naira ba, ka dinga gyara, dala 60. Eh, to amma kaga in suka sa shi in suka sa shi $60 A ni ban taɓa ganin ta ba.
Ai ka san wani rabul. Ai ka san kai ka fi mu'amala da dala ne. Shi sa ni kuma eh, ina jin bai wuce bai wuce bai wuce ba.
In ka saka $60 per barrel, kaga in shine benchmark din na budget na 2024, to in haka ne kaga it is realistic misali.
Sosai sosai har yanzu.
To kaga wannan is realistic.
Eh, har yanzu.
Ma'ana mai yiwuwa ne.
To kaga yawa yawa mai yiwuwa ne, because yanzu man ai in ka duba kamar yadda comrade yake faɗa, ai yanzu yana yawo ne tsakanin dala 75 zuwa dala 70, 71.
Ai
To kaga misali kana da rara ma misali ta dala goma goma, amma ka san mu yanzu ba mu da wata rara. Duk abin da ka sani, duk abin da muke generating yana tafiya ne wurin service din debt ɗin da muka ci.
Biyan kuɗin ruwa na bashi.
Biyan kuɗin ruwa.
To kamar yadda na gaya ma, babu abin da zai taɓa benchmark ɗin. Kawai dawowa za a ɗauki matakai. Duk wani arziki da ka sani wanda wata ƙasa guda za ta iya dogara da shi ta inganta tattalin arzikinta, kusan Allah ya ba wa Najeriya shi. Bai kamata ma yanzu a ce wai har yanzu muna maganar man fetur ba.
Kamata ya ce mun fi mai da hankali akan fitar da gurɓataccen mai waje. Kaga yanzu kamar bari in baka wani misali, normally farashin tataccen mai zaka ga cewa bai fiye samun matsala irin yadda gurɓatacce yake samu ba da sauransu. Tunda shi an mai aiki da sauransu. Even though zaka ga cewa gurɓataccen yana da alaƙa da shi tataccen, tunda shi ake siyowa a tace, amma zaka ga wannan tataccen bai fiye samun matsala ba. To inda a ce sun inganta matatun manmu da sauransu, abin ba zai zafi da yawa ba. Sannan ka gano cewa Najeriya muna da gold, arzikin man wannan wato gold ba kaɗan ba, musamman a jihohin arewacin Najeriya. Ban san dalilin da yasa aka kau da kai aka bar wa 'yan China da 'yan waɗansu ƙasashen suke zuwa su ci karensu ba babbaka ba. Wani lokacin ma a bawa gwamnonin jihohi, gwamnatin tarayya hankalinta baya kan irin waɗannan abubuwan, musamman irin a Zamfara da sauransu. Yanzu abun mamaki, gwamnan Zamfara wai ya taɓa ɗiban gold, wai ya je ya kai wa shugaban Muhammadu Buhari, tsohon gwamnan Zamfara Matawalle. To waye ba shi damar ya ɗiba? Nashi ne, arzikin ƙasa ne.
A matsayin me?
Ka gane? To ai shine abin da zaka tambayi kanka kenan. Ka gane? Ya kai masa yayi mai da shi? Kuma wa ya sa shi ya ɗiba? Ka gane? Arzikin ƙasa ne wannan, yana nuna maka sakacin gwamnatin tarayya akan muhimman abubuwa irin waɗannan. Inda a ce mun mai da hankali akan abubuwa irin waɗannan, ina tabbatar maka a yanzu man fetur ko da zai dawo $10 ba za mu ji komai a jiki ba. Kaga dai $10 tana ƙasa da cost of production na wannan man. Ba wai lalle lallai mu nace akan man fetur ba. Kuma nacewa da tsayayya da muka yi akan mas'alar da ta shafi man fetur yana nuna maka sakaci da son jiki da ƙoƙarin cin banza irin na shugabanninmu, cewa ga wata hanya kawai da ake samun kuɗin banza a zo a kashe su a cikin ƙasa. Fatan da nake da kuma shawara da nake ba wa gwamnati shine kar kuma a yi amfani da wannan damar wajen ci gaba da gallazawa talakan ƙasa. A yanzu kamata ya duk da ya sauko a ga saukowar a jikin talaka, tunda ana magana yanzu man fetur kasuwar duniya ce take tabbatar da shi. Amma har yanzu maganar da nake maka ba a ma san tsayayyen farashin man fetur da ake sha a Najeriya ba. To kaga irin waɗannan abubuwan yana nuna maka cewa waccan kalmar da ake cewa kasuwar duniya ita ce take da alaƙa da man fetur, ‘Yar manuniya ce da take nuna maka cewa zance ne kawai, babu shi a zahiri.
Allah ya kyauta.
Kaga ai a yanzu daga lokacin da ya sauko kawo yanzu, kamata yayi mu ga cewa litan mai ta canza a gidajen mai, wanda inda hawa yayi da yanzu kaji ana ce maka cewa ai ya hau a kasuwar duniya, ana so a ƙara man fetur. Kaga shi talaka ya tsinci kansa a cikin tsaka mai wuya. In ya hau a ce ya hau, in ya sauka a ce ya sauka. To ni ina ganin shugabanni su yi amfani da wannan damar wajen baza koma kamar yadda yanzu Honorable ya gama faɗa.
To masha Allah, barista, mun dawo gare ka.
To Comrade, ai ni abin da nake gani ma mu a Najeriya a wannan gabar ma ai ƙara hawa ike.
To ƙara hawa yake, yes.
Dan yau na kula na sha man fetur yau kuma duk leta ɗaya a kaga a kuma gidajen man da suke siyarwa official price, amma duk lita ɗaya 670.
Wajen ɗari bakwai.
Kwarai da haka suke.
Ka gane ko? 670, wanda da 620 ce. A yawa a lita ɗaya.
Ƙarin ₦50 a lita ɗaya ta sauko.
To saboda haka kaga irin waɗannan abubuwan wai a Najeriya a ce ma wai in mai ya yi sauƙi a kasuwar duniya zai ragu a Najeriya, wannan duk tatsuniya ce. Duk labari ake gaya wa na ɗan Najeriya da zumma a yaudare shi ya haƙura da ƙarin da ake yi masa ba gaira babu dalili. Mai ijanyo wannan karyewar man fetur ɗin a hukumance, kamar inda Honorable ya faɗa, na ƙasu ne ga Najeriya, saboda kuɗin da take samu na shiga a harkar mu'amalar man fetur da take siyarwa zai ragu ne. Kuma ga ɗan ƙasa ko ya karye a kasuwar duniya, abin da ake cewa rijiya ta bayar guga ya hana, shi zai faru ga ɗan Najeriya. Yanzun ya karye, amma mu a ƙwaryar shan mu tsanani muke ƙara gani. Ɗan Najeriya ni a fahimta ta sauƙi akan irin wannan mashaƙon da aka yi masa sai a wajen Allah. Kuma menene dalilin karyewar wannan farashin man fetur ɗin? Ƙasashe guda biyu da suke da arzikin man fetur, Rasha da Saudi Arabia, su ne suka ƙara tsawaita lokacin da za su janye yawan man fetur ɗin da suke fitarwa a kasuwar duniya. Wannan dalilin da suka yi, ka gane ko, tunda da ana tunanin in suka rage zai ƙara tsada. To sai suka ƙara tsayin lokacin da za su rage fito da man fetur ɗin. Kuma su sun yi haka ne ba don komai ba, don su haifarwa da kansu da kansu masalaha ta tattalin arziki. Ka san Rasha ta shiga cikin ƙaƙa na kayan takunkumi da ƙasashen Turai suka sa mata sakamakon yaƙi da suke yi da Ukraine, wanda Ka fuskanta da ƙasashen Turai da Amerika suka sa wa Rasha, to kuma yanzu ita Saudiya ta yi forging ɗin ƙawance tsakaninta da Rasha, ɗaga kafaɗin juna, tattalin arzikin kowanne ɓangare daga ciki ya ƙara Wannan shi ya janyo wannan abin da aka samu.
Ukraine. Daidaita.
Najeriya tana cikin memba ɗin a OPEC, Angola tana ciki. Najeriya da Angola ne ma ba su yarda da wannan tsarin da zai kawo wannan karyewar man fetur a kasuwar duniya ba. Su kuma da Saudiya da Rasha sun yi haka ne domin ya amfanar da su, domin ya amfanar da tattalin arzikinsu, wanda mu kuma indirectly namu tattalin arzikin zai cutar. Wannan shi zai ƙara fitowa ɗan Najeriya da mahimmancin wannan abota da ake kullawa ta BRICS, ƙasashen Rasha, Saudiya, China, Brazil, wanda Najeriya ita ma da ta shiga wannan abun nan ɗin. Da wannan kama-kama da ake yi wa juna na cewa kar ƙasashen da suka cika cikin wannan abotar su durƙushe, ka fuskanta ko, da Najeriya yanzu mun fara amfanuwa da wannan. Mu jagororinmu sun fi yadda da su kasance a cikin tsarin 'yan jari hujja, wanda kullum ƙoƙari ake yi a nukurkusa tattalin arzikin Najeriya ta hanyar tashin goron farashin dala da makamancin haka. Allah ya mana magani.
Honorable Amanullah, ana tsaka da wannan batu sai shugaban kamfanin mai na NNPCL, Malam Mele Kyari, ya ce ma duk wannan ma dambarwar da ake yi ma shekara mai kamawa, nan da shekara guda cir, nan da watan Disamba na shekara mai kamawa ta shekara ta 2024, Najeriya ma za ta daina shigo da mai gaba ɗaya, duka a gida za a riƙa tacewa.
To,
Na san ka duba alƙalman da ya duba.
Wani lokacin ka gane shi misali yanzu in ka duba mahukunta ko kuma irin su misali wanda aka ba su amanar ƙasa, abubuwa ko ba gane ba suna fitowa daga bakunansu, wadda abin da mu za mu ce, ka gane, bayan an tsinka maka mari kuma an tsinka maka jaka. Ni abin da nake so in ba wa shi shugaban ƙasa shawara, kamar yadda muka ba wancan tsohon shugaban ƙasa da ya tafi ya ƙi jin shawara, shine kullum shi President Bola Ahmed Tinubu ya karya da Abuku Mozambique. Na farko, kafin ya fara komi, kullum yoma ilalla ya zauna, na faɗa maka, da NSA ɗinsa, wato National Security Advisor. Duk waɗannan abubuwa wanda suka shafi tattalin arzikin ƙasa, wanda suka shafi tsaron ƙasa, wanda suka zaɓi ma suka shafi kai zamantakewan ma ƙasar nan, to ya kamata, na faɗa maka, shi Malam Nuhu Ribadu ya dinga, na faɗa maka, ba wa shugaban ƙasa shawara. Na biyunsu, ko ba gane ba, a zauna da gwamnan Central Bank, ka gane, da ministan kuɗi, a gama tattalin arzikin me yake ciki, wani tsare-tsare za a fito da shi wanda misali zai taimaki tattalin arzikin ya haɓaka shi. Na uku, ina faɗa maka, wanda shi shugaban ƙasa shine babban ministan mai, ka gane, kuma akwai ƙaramin ministan mai, kuma akwai GMD shi ma. Kaga waɗannan guda uku ɗin, saboda wannan turaku guda uku su ne rayuwar ƙasar mu, su suka riƙe ƙasar tamu, su ya kamata kullum yau ilalla shugaban ƙasa ya karya da su. Saboda haka yanzu abin da zaka ce, ba irin alƙawarin da shi wannan GMD bai wa Muhammadu Buhari ba irin wannan, wanda a wannan program muke cewa kawai shifcin gizo ne, kawai suna so su asuwaki ne, suna so su bakin su, ka gane, because duk abin da ka sani wanda ake cewa goyon baya 100%, ba irin abin da Muhammadu bai Buhari bai ba su ba. Shi yana babban ministan mai, ya ba su dama sun ci karansu ba babbaka. Allah kaɗai san abin da aka fitar a gyara matatun man nan guda huɗu. Har a yanzu da nake maka maganan nan ba guda ɗaya da take aiki. Wannan ta Port Harcourt wanda aka fara ba da gyaranta a dala biliyan 1.5, wanda ina faɗa maka yau shekara 1.5 suka yi alkawarin za ta fara aiki.
A wancan lokacin.
A wani har yanzu aka ce Disamba 2022 za ta yi aiki. Aka zo Disamba ta wuce. Aka dawo aka ce a'a, first quarter, watan tsakanin January, February, March za ta yi aiki. Ba ta yi aiki ba. Aka zo, na faɗa maka, aka ce second quarter za a haɗu ma a second quarter da su ta Port Harcourt da ta Dangote za ta fara aiki. Wannan ya zama shi ma tatsuniya, ya zama mirage. Aka zo yanzu sai suka ce a'a, yanzu Disamba 2023 shine watan gobe da muke ciki, Port Harcourt Refinery wadda gyara ta lashe waɗancan malala ba gashin tunkiya, wanda nake faɗa maka waɗannan kuɗin sun isa a gina matatun mai irin na Nijar, za su gina mana guda uku, amma mu muka antaya su a gyara. Har yanzu kuma yanzu wani latest report da na gani sai suka ce gyaran ma wai yanzu a report ɗin da suka fitar, ita Port Harcourt Refinery tana da phase 1, phase 2, phase 2, ɓangare ɗaya, wai yanzu abin da za a fara Wanda zai fara motsi.
mataki na ɗaya, mataki na biyu, mataki na
Abin da aka lashe $1.5 billion, wai phase 1 ce za ta fara aiki. Saboda haka shugaban kasa yadda ya wa Central Bank ya ɗauki abin da ake cewa independent investigator, wato mai bincike mai zaman kansa, ya ɗauki Jim Obazee. To ya kamata shugaban kasa ya hubbasa, ka gane, NNPC ɗin nan wadda ita ce rayuwar ƙasar, ka gane, ya ɗauko independent investigator, ya ɗauko bincike tun daga lokacin gwamnatin Jonathan. A lokacin aka fara rugurguza da lalata NNPC da sai da maman namu, ita waccan tsohon minista ma ba za ta shigo da kuɗin ba, zuwa lokacin gwamnatin Muhammadu Buhari. Abin da aka yi, na faɗa maka, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma honorable, kana ganin ya kamata ka samu abin da ake cewa ƙwarin gwiwa kai musu adalci. Najeriya ta je Saudiya za ta taimaka mata wajen gyara harkar matatan man fetur ɗin nan, ga abubuwa da suke faruwa.
To
Ga matatan man fetur ta Dangote.
To ai
Kaga idan aka ce ba za a shigo da mai ba shekara mai kama, ya kamata a yadda tun daga alamu sun tabbata.
To ai shine nake faɗa maka, misali yanzu in ka ɗauki misali matatan man Dangote, ka gane, tana abin da ake cewa export processing zone ne. Saboda haka har in an ce, ka gane, ta Dangote za ta yi aiki, wannan nake faɗa maka, waɗannan guda huɗu ne muke da su. A guda hudun nan na faɗa maka, wadda ake cewa za ta fara gyaruwa ita ce ta Port Harcourt, kuma phase 1. In ka ɗauke ta, abin da take tacewa kullum ganga 210,000 ita Port Harcourt refinery. To in ka ɗauke ta sai ka kasa ta gida uku, kaga za ta tace maka ganga 70,000 ne kawai a rana. Ita kuma daman ta Kaduna abin da take tacewa ganga 110,000. So ita kuma ragowar Warri refinery take tace ragowar. Ita kuma da Dangote misali ganga 600,000 misali da hamsin ake cewa wai za ta fara tacewa. Kuma ka san akwai takaddama ma na za a supply ɗinta da crude, ba za a yi ba, da dai sauransu.
Ɗanyen man za a bata ko ba za a bata Ko sai dai ta fita waje ta siyo?
Ko ba za a bata ba, ko kuma an fara To irin waɗannan dai abubuwa misali. To ai in ka duba quota ɗinmu ma mu haƙo mu fitar da shi, ka gane, na faɗa maka kusan raba daidai muke da 'yan ta'adda. Ba ma wuce 1.1 million, 1.2 million barrels, 900,000. Waɗancan na faɗa maka su kwashe ragowar. Saboda aka kaga shugaban ƙasa, na faɗa maka, shi na faɗa maka ya kamata ya tsaye ya samu irin yadda ya samu wancan Jim Obazee ɗin, a same shi a wannan ɓangare, ka gane, a haɗa shi da team mai ƙarfi. Na farko na faɗa maka, a je a sake duba ma matatun man nan a wani hali suke ciki.
A yanzu haka.
A yanzu haka.
Ba ka ganin sun je tunda sun ce nan da lokaci.
A'a, wani hali A'a, misali a wani hali suke ciki? Sannan kwangilolin nan da aka bayar, nawa aka yi releasing to contractors ɗin nan? Sannan ya ƙara kafa presidential task force akan yan ta'addan mancan. Sannan kuma misali kullum ina faɗa, man nan ko ba gane ba, ko a dala 100 za a saye shi, na waɗannan Najeriya ya kamata ya sha shi a cikin gida. A fito da alƙalma na gaskiya. Yanzu in ka je misali nan makotan mu Kamaru, misali na faɗa maka, in ka je yanzu zaka so guriya, Muzammil, gwamnatin kamar ta san kai ne Muzammil ya zo sayan guriya, duk abubuwan da ya kamata ka biya na haraji da duk abubuwan trade guriya fa sai ta sani, da ka shigo da shi Najeriya ta sani. Amma yanzu misali ba aljanu ba ne, na faɗa maka daga sama, ba aliens ba ne, a ce yau waɗansu an bar su kullum suna satar gangan mai 500,000, 600,000, 700,000 kullum yau mai ilalla. Mu kuma 'yan Najeriya mu mutum miliyan 200 an ƙare mu, an ban mu, ko ba gane ba, mu raba ganga 900,000. Waɗansu ga su can mutum 10, 30, 40, 50 suna raba wancan gangan mai 500,000, 600,000, 700,000 on a daily basis.
Kullum.
Kullum yau mai lalla. So kaga wannan ya zo shi Mele Kyari in yana so ya burge 'yan Najeriya, ba maganar cewa za mu dinga tace mai a cikin gida ba ne, ba shine the most important ba, ba shine the most important ba ma. Sai ka fara daƙile wancan, ka gane, satar da ake maka, saboda in ka hana satar ne zaka samu mai na farko wanda za a tace a cikin gida, Muzammil, isasshe. Sannan kuma zaka kai wanda zaka kai ƙasashen waje ka sayar ka samu kuɗaɗen shiga, da kuma wanda zaka biya yanzu musibar da take kanmu ta basussukan nan. Saboda haka shine zaka burge ɗan Najeriya, amma ba kullun ka zo kai, ka gane, ka zauna kawai ka bushi iska ka juya akan kujera ta office ka ce kaza. Saboda haka shugaban kasa ya kamata ya kafa abin da muke cewa presidential task force akan musifa da bala'i, ka gane, da NNPC ta jefa, da badakalar da ake, da cin hanci da rashawa da ake, ka gane, ya taimaki ƙasar nan, ya ceci ƙasar nan, ya zama nan ya kafa tarihi. Shi President Bola Ahmed Tinubu ya zauna ya kafa task force. Yanzu in ka bubuwa abubuwan da suke ta fito a CBN, ina faɗa maka, sai ka gama wai abin ma ya wuce hankali. Dan binciken da yake ta bincikowa, ba magana ake ta billions ba, magana ake ta trillions of naira. Shi abin da Jim Obazee yake ta bincikowa a Central Bank. To wannan ina faɗa maka abin da za a binciko kuma a NNPC sai ka ga wasan yara ne akan abin da yake cikin CBN, because ita sai ta sai da man, ko ba gane ba, take zuba kuɗin a Central Bank. Saboda haka ita ce main source, ka gane, na mainstay na economy din namu. Saboda haka nan gwamnati ya kamata ta baza duk abin da za ta baza na resources ɗinta, ta tabbatar NNPC ɗin ta dawo cikin hayyacinta.
To Allah ya kyauta, bara mu je ga Kwamar Bello Basi Fage. Ka gamsu da kalaman Malam Mele Kyari cewa nan da shekara mai kama Najeriya za ta daina shigo da mai, yana nufin komai a gida za a yanzu, mai zai dawo ya yi sauƙi?
Eh, ka san yanzu shi ɗan Najeriya ba kowace magana ta fatan baki ba ce ake iya gaya masa ya gamsu da ita.
Sai mun gani a bayyane a zahiri, kuma mun ga lokacin ya zo hakan ta faru ba tare da an biyo ɗan Najeriya da wata kisisina ba a ƙarƙashin tsarin. Tunda a teburin nan, in za ka iya tunawa, na maka bayani kan cewa akwai Tayo mai ba wa shugaba ba Tinubu shawara akan matsalar da ta shafi tattalin arziki da sauransu, wanda yake bayani cewa ɗan Najeriya zai ɗanɗana kuɗarsa fiye da yadda yake ɗanɗanawa a yanzu idan aka fara tace mai a Najeriya. To wannan maganar ba ƙaramar magana ba ce, mai bi ya san waɗansu abubuwa da ake suke ƙoƙarin faruwa in an fara tacewa wanda 'yan Najeriya ba su sani ba. Kuma ba nan gizo yake saƙa ba. Tace mai a Najeriya, in dai ba a yi maganin cin hanci da rashawa a ita NNPC ba, to ina tabbatar maka babu abin da zai canza daga irin azabar da ɗan Najeriya yake sha. Na farko, wajibi ne in ana son abin ya zama ya yi tasiri akan 'yan Najeriya, a yi wa ita ɓangaren NNPC bincike na fiɗa sarkin fawa. A binciki duk waɗansu tsofaffin gwasaki waɗanda suke cikin gidan nan, waɗanda ake zargin su da badakalar kuɗin 'yan Najeriya. Tunda in har matatan mai ba ta aiki, za a iya kashe mata tiriliyan kaza a 'yan shekaru da ba su kai sun kawo ba, kuma ba ta iya tace ko da gwangwani ɗaya. To ina tabbatar maka idan aka zo tacewa za a kashe ninkin ba ninkin wannan. Kuma daga ƙarshe za a ce ai cost of production na tace man fetur a Najeriya yana da matuƙar tsadar gaske. Saboda haka ɗan Najeriya shine zai biya kuɗin. Mai bi ma in aka tsaya aka auna sai a ga cewa ai gwanda ma kawai a je waje a siyo man fetur ɗin da a tace a cikin Najeriya. Duk irin wannan lalatar da iya shegen za a iya yin shi a ƙasar nan. Saboda ba wai sauƙi ake son talakan ya samu ba. Matsalar man fetur ba ta da bambanci da matsalar wutar lantarki.
Kamar mutumin gwamnatin da ta tashi har Saudiya ta je ta taimaka mata, ka ce ba a nema al'umma sauƙi?
Na maka bayani a wancan lokacin cewa abin da ya faru a Saudiya kamar zagi ne aka yi mana. Maybe wannan ne ma ya sa suka yi yunƙurin dawowa su yi abin da ya kamata. Tunda kamar kai ne da matarka ka aure ta shekara da shekaru kuna tare, ta tafi maƙota waɗanda ba su kai ka arziki ba, tana bayanin cewa wallahi kin ga mai gidana sai dai ya kawo kayan abinci ya jibge, amma a haka muke zuwa wajen mu siya, ban iya girki ba. Kaga ai ba sai an gaya maka cewa matarka bata san abin da take ba, sai maƙociyar ta ce bari zan turo wacce za ta rinƙa koya miki girki a cikin gida. Ai kaga ba sai an gaya maka matarka bata san abin da take ba. To irin abin da aka mana kenan. Ƙasa kamar Najeriya wacce take ta bakwai, ta takwas ko ta 10 a cikin range na tattalin arzikin man fetur a duniya, sannan ta tafi ta samu wata ƙasar tana bayanin cewa a zo a investing, ƙasar ta ce wai za ta yi yunƙurin wajen ƙoƙarin ta ga tana tace mai a cikin gidanta, ai zagi ne. In har yanzu muka gama maganar Nijar, ko kuma a wancan satin mun yi maganar Nijar, in har Nijar za ta tace man fetur, in har South Africa da ba ta da arzikin sosai za ta fita ta siyo gurɓataccen man fetur ta zo ta tace, irin su Morocco za su tace, sannan kuma Najeriya a ce mata za a zo a tace mata ko a taimaka mata ta tace. Ai ba sai an gaya maka ana ƙoƙarin nuna shugabanninmu ba su san abin da suke ba. Ka gane ko? To saboda haka maybe wannan ce ta sa shi Mele Kyari ya yi bayanin cewa zuwa ƙarshen Disamban nan ta Port Harcourt za ta fara aiki. To mun ji. Ta Kaduna da sauran abin da ya rage na sauransu za su fara aiki zuwa ƙarshen wannan sabuwar shekarar da za a shiga. To abin da muke jira mu gani shine idan aka gaya mana cewa cost of production na tace mai a Najeriya ya yi tsadar da talakan Najeriya sai dai ya ci gaba da shan mai ₦600 da wani abu ko ma fiye da haka. Dan rainin zai iya kaiwa ma a ce ai cost of production ɗin ya yi yawa, saboda haka zai iya kaiwa ma fiye da haka. Ka gane ko? Tun da sauƙi ne ba a san a samu ta kowace irin fuska. Kamar matsalar wutar lantarki da na gaya maka, da hanyar da talakan Najeriya zai samu wutar lantarki awa 24 an santa. Duk ƙasashen da Najeriya take saida musu wutar lantarki sun fi ɗan Najeriya samun tsayayyen wutar lantarki. Amma a ƙarshen wata wani mutum zai zo ya dube ka da ya rubuta maka takardar abin da ya ga dama, ma'aikacin KEDCO, ma'aikatan Disco, ya rubuta maka abin da ya ga dama ya ce ba ni kuɗi. Bai sa maka mita ba, bai bi ƙa'idojin NEC ba. Ka gane ko? A haka sai ta zama wata matatsa ce ta talaka. Ba a ba shi wutar ba. To in ba a yi a hankali ba, ita ma wannan matsalar ta man fetur ɗin in ba a yi a hankali ba za a canza wa gyambo suna. Saboda haka wannan duk tsari ne na gudanar da gwamnati da rashin tausayawa al'umma da rashin 'yan majalisu waɗanda za su yi aikinsu na sa ido.
Ai yanzu ga daga nan ta ɗauko tsakanin 'yan majalisun da sauransu. 'Yan majalisun ma maganar da suke cewa wai ai privatizing ɗin refineries ɗin, haka suke magana cewa a sayar da su, haka suke magana.
A sayar da su.
Kaga in aka bi shawararsu na saidawar, ai kaga ba sai an gaya maka cewa eh lallai ko da an fara tacewa ba, talaka akwai yiwuwar ya ɗanɗana kuɗarsa in ba tashi yayi da gaske ya ƙwata wa kansa 'yanci a wajen duk waɗanda suka zuba ido hakan ta faru ba, musamman 'yan majalisa, musamman a zaɓen shekara ta 2027. Saboda Muzammil, tsarin ne ba fa wai iyawa ne ba za a yi ba. Ina so ka fahimci wannan, ba wai iyawa ne ba za a yi ba, a'a, ba za a yi ba ne. Duk wata gaba da kasancewa ana son talaka ya samu sassauci a cikin zuciyarsa, masu mulkin mu sun san hanyar da za su bi talaka ya samu wannan sassaucin. A'a, iyawa ne, ƙi ne ba za, ƙi ne ba a so ya samu sassauci. Ka gane? Ba za a so ya samu sassaucin ba ne. Saboda haka yanzu an fara tacewa, kamata yayi a ce man fetur ɗin nan kai ya wuce ₦100 a wajen talaka.
Ai lokacin bai bare ka yanke hukunci.
Ina gaya maka ne Muzammil, abubuwa ne waɗanda suke faruwa, na gaya maka da gangan. In aka so a gyara su, za a gyara su, kuma muna sa rai, muna musu addu'a idan Tinubu ya gyara matatun man fetur kuma aka dawo aka ga talaka ya samu sassauci. Ba fa wai a ce an gyara matatun man fa a matakin farko a ce mai ya da 400 ko 500 da sauransu, ba shi ake da buƙata ba. An gyara ƙarin da kai wa talaka na wajen ₦500 a lokaci ɗaya daga zuwanka gwamnati, a ce an share shi, mafi ƙaranci ma a ce talaka je ka sha a ₦100. To lallai za mu ce Tinubu ya shirya cin zaɓen shekara ta 2027, kuma za a ci gaba da lissafa shi a cikin shugabanni waɗanda suke kishi da tausayin talakan Najeriya.
Baka ji ya ce ya kamata ma a sa shi a cikin kundin tarihin na Guinness World Book of Record ba?
A'a, to ai magana ta fatan baki, ai sai ya faɗi dalili. Za a sa shi a cikin littafin rekod ko kuma kundin tarihi ta fuskar azabtar da talaka ko kuma ta wace fuska? Abin da dai ya bayyana a zahiri shine talaka ya ɗanɗana kuɗarsa irin yadda bai taɓa ɗanɗanawa ba daga zuwansa gwamnati har kawo yanzu.
Allah ya kyauta.
Talaka banda azaba babu abin da yake sha.
Allah ya sauke. Barista Umar Usman Dan Baito, ga abin da Honorable ya faɗa, ga abin da Basima ya faɗa. Suna magana kan batun Malam Mele Kyari, shugaban kamfanin NNPC. Shekara ɗaya bayar ya ce za ma a daina fita da mai, a shigo da shi gaba ɗaya. Dole a Najeriya za a tace, sauƙi zai zo.
Ita gwamnatin Najeriya da makarrabanta sun sha yi wa 'yan Najeriya gafara sa, kuma har yau ba a ga ƙahon ba. Ka san gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ta ware dala biliyan 1 da miliyan 500 da sunan kawai za ta gyara matatan man fetur ɗin Port Harcourt, wanda ta ba da wannan kwangilar a 2021. Suka ce wannan matatan man fetur za ta fara aiki, ka fuskanta ko, a Disamba na 2022. Yanzu gashi muna tunkarar Disamba na 2023, amma wannan alkawarin ya zamanto alkawari.
Ka san yanzu shi Mele Kyari ya ce yanzu a cikin bayanansa ya ce zuwa Disamba ɗin ma 2023 ɗin nan, a Disamba ɗin ita ta Port Harcourt za ta fara aiki. Ai muna jiran mu ga bayanin nasa zai fi bayyana ko ba zai bayyana ba. Ya ce a Disamba ɗin nan za ta fara.
To kaga al misali alkawarin da Buhari ya yi, ka fuskanta, gwamnatinsa ta yi, za ta fara aiki ne Disamba 2022. Yanzu gashi shekara ɗaya daga ranar da alkawarin fara aiki ba ta fara ba. Mele Kyari ai maimaita alkawarin Ahmad Bola Tinubu yayi. Ahmad Bola Tinubu ya ce matatan man fetur ɗin Port Harcourt za ta fara aiki ita ma Disamba 2023. Olusegun Obasanjo, Tinubu ma ya faɗa, ka
Ɗan ƙwadago ne.
Eh.
fuskanta, ai reaction ɗin da Obasanjo yake nan. Olusegun Obasanjo ya ce a tsaye ma yaudarar mutane da batun cewa refineries ɗin Najeriya za su gyaru. Lokacin da ike shugaban ƙasar Najeriya sun zauna meeting da MD ɗin Shell na duniya, ba wai na Najeriya ba, akan cewa me zai hana ku zo ku sai waɗannan ruɓaɓɓun matatun man fetur ɗin, tunda shi Obasanjo ya yi hangen nesa cewa kuɗin 'yan Najeriya za a yi ta zubawa amma ba wai gyaruwa za su yi na hakika ba. Suka ce ba sa buƙata. Sun lissafa dalilan da isa ba sa buƙata. Cin hanci yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa su Shell ba sa buƙatar matatun man fetur ɗin Najeriya. To kuma shigen irin maganar da Obasanjo i faɗa, ita kanta shi Speaker na House of Representatives Abbas, abin da i gaya wa Mele Kyari, ai wannan maganar da Mele Kyari yake faɗa, ai a gaban Abbas yake faɗa, Speaker na House of Rep, cewa kuma abin da shi Mele Kyari yake faɗa, ai matatun man fetur ɗin ba wai wannan Disamba ɗin wannan shekarar za su fara aiki ba, za su fara aiki ne a Disamba na 2024, shekara ɗaya mai zuwa. Kaga Disamba ɗin nan dai ita aka Mai da ita lucky number da kuma ake ta da shifting ɗinta, shekara ake karawa, shekara ake karawa. Sai ice musu abinda Abbas shi speaker yake cewa ya kamata ba mu daina yaudarar kanmu akan masa'uliyar waɗannan refineries ɗin. In za a gayyato private investors su zo su saka kuɗi a ciki. Kuma abin da Obasanjo ya faɗa, abin da yake cewa shugaban Shell, MD ɗin Shell ya gaya masa, yana daga cikin haƙan man fetur a Najeriya, yana daga cikin dalilan da zai sa ba za su sai matatan man fetur ɗin Najeriya ba, saboda cin hanci da rashawa da ike tattare da harkar refineries ɗin.
Shell, kamfanin da yake haƙan man fetur
Yanzu fa refineries ɗin Najeriya ɗin nan da kake gani sun haɗi kuɗin 'yan Najeriya dala, ka gane ko, wajen dala biliyan 25.
Wai.
Da sunan za a gyara su over years, amma har yau ba abin da i gyaru.
Ba su gyaru ba. To ko rana ɗaya za a buɗe su an gama gyara.
Wanda inda wasu za a ma mallaka, watakila da tuni ka wuce wannan abun nan dan ta Dangote a nawa aka yi? A biliyan 19 aka yi, wanda kuma ake cewa duk Afirka babu mai girmanta. To kaga biliyan 25 ɗin nan.
Ita ma barista ai paper value ce. Because in ka duba actual cost of nata, kamar na faɗa maka, ba za ta wuce 9 billion, $7 billion ba. Kamar yadda na faɗa maka yanzu, gyaran Port Harcourt wanda ka ɗauki $1.5 billion kake gyara kawai, ba fa yin sabuwa ba. Wanda nake faɗa maka, in ka duba ta Niger wanda bashi suka ciwo, abin da aka kashe dala miliyan 600. So in ka ɗauki wancan, ina faɗa maka ta Port Harcourt wanda kai kuɗin ka ne ba bashi ba. Ka gane, in ka zo sayan gaskiya biyan gaskiya, na faɗa maka za ta gina maka matatun mai guda uku da wancan kuɗin gyaran. In ka duba kuma na faɗa maka, in ka ɗauko Port Harcourt da Kaduna Refinery, in ka ɗauko su ma sun ci about almost $0.5 billion zuwa $2 billion. Zance kake a wannan yanzu ɗan gyaran da suke zance za mu kashe kusan $4 billion. Saboda haka abubuwa ne na faɗa maka, the more you see kullum the less you understand. Yanzu bari ka ɗauki Niger, bari in faɗa maka yanzu by December ko first quarter, I think January, sorry, na 2024 ta zama export ita ma country na crude oil, Niger. Saboda ta san halin Najeriya, sai ta ki biyo da crude oil din pipeline na Najeriya, ta fita da shi ta Kwatano. Za ta fara exporting crude oil. Kuma target din da ta setting da kwangilar da ta sign, misali ta sign a 18 months, yanzu a wata 18 za a gama wannan laying pipe din. Kuma pipe Bututun mai, bututun nan ya kai kilomita kusan 1,800 da wani abu.
Za a gama shimfiɗa bututun. A haka za a zuba.
Daga Agades, sunan field ɗin kenan, za a tafi har tashar jirgin ruwa na wannan 1810 kilomita.
Kilometers.
Yes, kuma yanzu ina faɗa maka duk wannan fa an yi shi in less than 2 years. Yanzu by this January A shekara 2 suke laying pipe.
Ƙasa da shekaru 2. A shekaru nawa ake gyaran matatun mai a Najeriya har yanzu?
Gashi nan ya faɗa maka yanzu.
Shekaru wajen
Yanzu abin da nake faɗa maka.
Kaga a shekara 13 an ci kuɗin 'yan Najeriya triliyan 11.
Yanzu kuɗin Yanzu
A ƙasa da shekara 10 an ci kuɗin 'yan Najeriya dala biliyan 25.
yanzu kuɗin da barista ya faɗa maka, 25 Dollars. Yanzu fa na faɗa maka fa na baka makaɗa maka Niger, ba Niger ba, sorry, ma ka jingina Niger. Na faɗa maka Bangladesh is ba ta producing oil, ba ta da oil, ba ta da komai, da ita da Pakistan duk importing suke, kamar yadda ka ji comrade na faɗa. Amma yanzu ka duba gani, su suna exporting kawai masaka fa, wanda ina faɗa maka ba su da ma, ka gane, field ɗin ko ƙasar noman audugan ma, amma suna yin saƙa, ka gane, suna yin riguna, suna fitar da wannan ƙasashen Turai, suna samun kuɗin shiga. Budget ɗinsu dala biliyan 71. Kai da kake da mai kake fitar da ganga miliyan 2 every day.
Nasu ba.
Ka gane, kai kana ta 40 million US dollars ne budget ɗinka, kuma kana da population over 200 mutum miliyan mutane. Ita Bangladesh population ɗinta miliyan 100 da wani abu ne da goma.
Rabin na Najeriya.
A rabin na Najeriya.
Subhanallah.
So za ka ga we have crisis in our hands. Kuma yanzu na faɗa maka, duk ƙasar da ka sani a duniya kowa daina haihuwa. Mu ne muke da fastest growing population in the world.
Honorable, adai haihuwa.
Ina faɗa maka, misali mun fi kowa yawan haihuwa. So in misali mahukunta za su zauna, sai ga to wani gado kake so ka bawa al'ummarka, ka gane, a wannan karni da yanzu muke ciki da kuma yanda ake tafiyar ya da ganin kanwani. So what do you want to live, wani legacy kake so ka
Barista, ka kwaso wasu bayanai.
To idan ka tsaya kai la'akari ka fuskanta ko, a gaskiya guda ɗaya ce. Ka fuskanta ko, a ita dai yanzu refinery ɗin nan, ka fuskanta, ya kamata a ce ta daina cin kwaban ɗan Najeriya, tun da yanzu Allah ya kawo wata taga cewa Saudi Arabia ta ce za ta turo kamfaninta ga baki ɗaya, ka gane ko, a ƙasa da shekara 3 i gyara dukkan waɗannan refineries.
Ta mun yi tambaya mace kada fa a sake PNID fa.
To saboda haka ai in ka ga wannan bai yiwu ba, ka gane ko, sai su waɗanda ba sa son satar da ake na dukiyar 'yan Najeriya ta tsaya. Wani hankali ne mai tunani mai kyau zai yarda da abin da gwamnatin Muhammadu Buhari ta yi? Ga matatan man fetur Martinex a birnin Texas, mallakar Shell ce. Shell fa, kamfani da ike haƙar fetur a Najeriya, an sa ta a kasuwa za a sai da ita.
Capacity girman su ɗaya da wannan ta Port Harcourt ɗin. Kuɗin siyarwarta dala biliyan 1 da miliyan 200. Amma Najeriya ta gwammace ta ba da gyaran, kuma fa sabuwa ce.
Wancan ɗin.
Eh, ta gwammace ta ba da gyarar wacce ta shekara wajen 40 a duniya.
Maimakon a siyo waccan sabuwar.
Maimakon a siyo waccan sabuwar a dala biliyan 1 da miliyan 200, sai ta gwammace ta ba da gyaran wannan tsohuwar wacce ta zama gwaggo a kan dala biliyan 1.5 da miliyan 500. Ka fuskanta ko? Inda waccan ta siyo mai kyan sabuwa, ka gane, wacce take
Strategic business strategy ma ai ba so tunda ba za ta kwance ta kawo shi ƙasar ba. Ka gane, sai ka ɗauka ya zama maka investment. A ce wani foreign arm ne ma investment. Duk tun Najeriya kamata a ce a ƙasashen waje tana da matatun mai.
Nata.
Nata, yeah, of course.
Za a iya yi.
Of course.
To me yasa ba za a kawo gida ba?
Ai na a'a, misali ai investment ne, riba ce, kamfanonuwa ne naka ne za su baka kuɗin shiga. Misali yanzu ka kai crude oil din yanzu Texas, an maka refining, ka dawo da tataccen man, ai kayan ka ne misali.
Kyauta za a yi ma.
Kuma can ko ba kyauta ka biya, ai business ne, ka gane, amma dai kamfanin ƙasa ne. Tuntun ya kamata a ce muna da wannan matatun man, amma kamar yadda ka ji barista na faɗa, wato na faɗa maka mother of all corruption ai yana NNPC ne. Saboda haka na faɗa maka ita ce, na faɗa maka gararinmu. In na faɗa maka yanzu Bola Tinubu, ka gane, ya taking the bull by the horn, ya jijjiga ta. Na faɗa maka yanzu yadda ya shiga CBN, ka gane, na faɗa maka ya samu wannan Jim Obazee din, to ya samu wani tsayayyen namiji da ku ya ce zo ka shiga mai NNPC ɗin nan. Ina faɗa maka abubuwan da handama da babakere da satar da ake da almundahana, ina faɗa maka duk waɗannan abubuwan za a karɓo su, kusan rabin bashin yanzu da ake bin mu sai a biya mu fara huta.
Allah ya kyauta.
To saboda haka kaga alal misali ai ba sai an gaya ma me za a yi ba, a ce ga wannan in ka siyo wannan sabuwar, ka fuskanta ko, kana da canjin naira miliyan 300, amma ka gwammace ka je kai face-face garɓaɓɓiya ya shekara 40. To saboda haka shugabanninmu, gaskiyar Allah su ji tsoron Allah. Kuma abu ne guda ɗaya, gaskiya Obasanjo ya faɗe ta. Kuma abin da Obasanjo ya faɗa, ka fuskanta ko, shi wannan Abbas, speaker na House of Rep, ya ƙara maimaita Mele Kyari da ice wai nan da shekara ɗaya masu zuwa matatun man fetur za su abin nan, ice mu daina yaudarar kanmu, mu samu waɗanda suke investors su sa kuɗi a cikin abin nan domin wannan abin. To amma yanzu ka gane ko, a shigen abin da Shata yake cewa muna ji muna gani muna kuma sauraro, ka gane ko, a ƙara ganin kuma wani ɓarawon da zai zo ice ya ɗebi kuɗin 'yan Najeriya ya tafi gyaran refinery da shi, bacin Saudi Arabia ta ce za ta yi shi kyauta.
To Allah ya kyauta. Kamar Bello Basi, baran da gare ka ka karkare kan wannan batu.
To ani Muzammil, da abin da zan faɗa an riga an faɗa. Kawai dai abin da nake gudu shine ba wai tace mai ba ne matsalar Najeriya, shine in an tace ɗin za a sauƙaƙa wa talaka ko za a shiga wata mafaka a ci gaba da gallaza masa. Wannan shine abin gudun.
To Allah ya kyauta. Saboda ne lokaci, honorable, sai dai mu ce Allah ya kai mu mako mai kamawa. Akwai batun da Najeriya ma ta sa hannu tsakaninta da ƙasar Germany akan batun samar da iskar gas. Honorable, na san ka ga wannan batu.
To ai ta kasan watan Germany, in ka duba ita ce the largest economy a Europe. Kuma Yes, in ka A nahiyar Turai in ka duba kuma ita ce, misali in ka cire yanzu misali America, ka cire China, ita ina ji ita ce ta uku Mai arziki, kuma ba ta abu da wasa.
Mafi ƙarfi a tattalin arziki a nahiyar Turai. a duniya.
Saboda haka in abubuwa ne da za a zo, na faɗa maka, a yarjejeniya na gaskiya, sayan gaskiya biyan gaskiya. Ka san duk abin da yake cutar Najeriya, kamar yadda ka ji barista yana faɗa, shine magana cin hanci da rashawa. Yanzu in ka je ka duba gidajen wutar da suke a Egypt sai ka sha mamaki tsakanin kamfanin Siemens, ka gane, da gwamnatin Egypt.
To wai ina wutar lantarki da Siemens zai wa Najeriya?
To ai har yanzu wannan agreement ne daman da aka je da shi Abba Kyari, Allah ya ji kansa, ya je individually ya je sign. Har yanzu ba a san ma menene makomar waɗannan a agreements ɗin ba. Yanzu kuma ita abin da take nema, ita Jamus tana neman abin da muke cewa energy security ne, tsaro na makamashi. Saboda haka in ta zo, na faɗa maka muna da gas ɗin nan in abundance. In ta zo za ta zo, ka gane, ba lalle ma Najeriya ta saka kokobo ba. Misali za a yi agreement, ka gane, ku zo ku yi kaza, misali ku ba mu kaza, ku ɗauki kaza, ku ɗauki gas ɗin nan, misali nake faɗa maka. So abubuwa ne da ya kamata kar a zo duk abin da za a yi ya zama na an saka national interest, ka gane, kar a zo a irin waɗannan agreements na P&ID. Kamar yanzu na faɗa maka Niger, na faɗa maka December ba January, sorry, 2024 Niger ta zama an exporter of crude oil. Kuma na faɗa Dan eh, to shine na faɗa maka, kuma in less than 2 years.
Za ta riƙa fitar da ɗanyen mai Nijar. A ƙasa da shekaru 2 ta aikin nan.
Kuma a lokacin da ta haƙo, ta samo gurɓataccen man, ta samo gurɓataccen man, ka gane, da haƙo man, ka gane, Shekara 2 ta yi, da kuma inda ta yi refinery ɗin, ka gane, da inda rijiyoyin man suke kilomita 1000 ne, Muzammil.
Barista, Allah mai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Kamar Bello ba su fage sai dai mu ci Allah mai da kai gida lafiya.
Salamu alaikum masu sauraro.
To honorable, Allah ya tsare.
To assalamu alaikum, Muzammil.
To mai saro, a madadin Abba Haruna Idris, wanda a gobe Lahadi ne muke sa ran za a ɗaura aurensa insha Allah a masallacin Murtala da misalin ƙarfe 11, muke gayyata al'ummar musulmi ɗaurin auren wato Abba Haruna Idris. Allah ya sanya alkhairi, amin summa amin. Ya kamata ka gayyata.
Bai ɗauke wa kowa da kowa ba, duk mai jin ɗaurin ɓoye ana gayyatarsa.
Gaskiya ne, bayan da Abba Haruna kuma nawa za a gayyata?
Sai an jima masu sauraro.
To shikenan. To dan aljanna da ya rako honorable muna godiya, da kuma Malam Abdullahi shi ma da suka to da barista Umar Usman Dan Baito, Malam Abdullahi Kura, duka muna fatan Allah mai da ku gida lafiya. Muzammil Ibrahim ya kasai nake cewa wassalamu alaikum.